Bismillahirrahmanirrahim. Ra'ayi, babi na 7. Tashi zaune ta yi tana gyara botir ɗin T-shirt ɗinta da ya buɗe. Tsaki ya ja mai sauti. Ta dube shi da hanzari, harara ya wulla mata ita ma ta maida mishi, har da murguɗa baki. "Ina wasa da ke ko Zara? Da sai kin ganni kike soma ɓoye-ɓoyen banza." "A'a Yaya Hero, me kuma na yi yanzu?" "Ai kin fi kowa sanin abin da kika yi. Wato ga dodo ya zo zai cinye ki ko?" "Yaushe ka ji na ce hakan?" Ta amsa mishi ido cikin ido. A fusace ya matso inda take. Ta nemi hanyar tsira ya ture ta ta koma zaune ya sa ƙafa ya take ta tare da murzawa. Ta ƙwalla ƙara ya buge mata baki ta kuma ƙwalla ihu tana kiran Umma. Umman ce ta shigo a ɗimauce. Ganin Ahmad ya sa ta juyawa tana faɗin, "Allah ya shirya min ke Zara." "Umma please ki dawo, wallahi zai ji min ciwo a yatsun ƙafafuwa. Wayyo Allah na." Ƙarasowa Umman ta yi wurin da sauri ya matsa gefe yana sosa ƙeya. Harara Umma ta wulla masa ta ce, "Mugunta dai ba kyau. Me ta yi maka da ka take mata ƙafa?" "Rashin kunya ta yi min," ya amsa kanshi a ƙasa. "Sai aka ce kuma ka illata mata ƙafafu ko? Don ta ma rashin kunya ba sai ka yi haƙuri ba a matsayinka na babba?" "Umma Allah ku ke sangarta ta ta daina ganin girman na gaba da ita sam." Imam kenan ya amshe zancen sanda ya shigo. "An sangarta tan ko da abin yi ne?" Tana hararsa. "A'a Umma babu, amma dai sai na ci." "Fice ku bani wuri, mugayen banza da wofi kawai. Duk kun bi kun damu marainiyar Allah. To in sake ganin ɗayanku ya kuma takura ta, sai na ba shi mamaki." "Afuwan Umma, ba za a ƙara ba," cewar Ahmad. Banza ta yi da shi ya ci gaba. "Dama ni na zo ne in roƙe ta da ta raka ni wani wuri. Don Allah Umma ki sa baki ta raka ni." Duban Zara ta yi cikin lallami, "Tashi ki raka shi ɗiyar albarka kin ji." Miƙewa ta yi ranta bai so ba ta amsa, "To Umma." Tsaki Imam ya ja ya fice fu. Umma ta bi bayansa tana bambamin faɗan da ya rage mungun halin nan tun mutuwarsa ba ta zo ba, kada ya rasa mai ba da shaidar halin arzikinsa. Dariya Zara ta sa jin ƙarshen zancen Umma. Ahmad kan murmushi ya yi tare da furta, "Komi naki mai ɗaukar hankali ne my star." Gintse dariyar ta yi ta juya masa baya. Ya matsa a hankali ya rungume ta tare da zagaye hannunsa ya yi mata zobe. "Meye haka kake yi wai Yaya Hero?" Tana ƙoƙarin ƙwace jikinta. Ƙanƙame ta ya yi. "Son ki ne ya ja min haka. A kullum na gan ki sai na ji son jin ki a jikina. Haƙiƙa in na rasa ki ban san halin da zan shiga ba. Don haka ki min rai ba don ni ba ki daina kula wancan jinin baturiyar, don Allah," ya ƙarasa cike da muryar damuwa. Jikinta ya yi laƙwas. Da ƙyar ta motsa lips ɗinta. "Yaya gaskiya ni ba na da ra'ayin auren." Hannunsa ya sa ya rufe mata baki, shi ne ya hana ta ƙarasa zancen da ta yi niyyar faɗa. "Taho mu je, lokaci na ƙurewa, in ya so a can sai mu yi maganar a natse." "Ok," ta amsa tare da zamewa ta janyo after dress ta ɗora saman jeans da T-shirt ɗin da ke jikinta, ta yi rolling da gyalensa. Suka fito tare yana mata magana ƙasa-ƙasa, ita kuma tana wani basarwa. Ko da suka isa compound inda motarsa take ajiye, shi ya buɗe mata gidan gaba ta shiga ya ja suka fice. Zulfa da ke tsaye tana kallon su cike da takaici, ta juya da gudu zuwa side ɗin Hajiya, tana mai zub da ƙwalla. Tafiya suke kamar kurame, shi hankalinsa na bisa titi, ita kuma nata na kan phone ɗinta sai latsawa take yi, murmushi ɗauke a fuskarta. Kallon ta ya a taƙaice ya maida hankalinsa kan hanya. Traffic light ya dakatar da su, ya juyo da hankalinsa kanta ya miƙa hannu ya fisge wayar, ya jefa a aljihun gaban rigarsa. Idanuwanta ta ɗago cike da tsiwa sai kuma ta yi hanzarin maida su ƙasa sakamakon wasu kibiyoyi da ta ci karo da su cikin ƙwayar idanuwansa. Cikin sanyin murya ta ce, "Yaya ka bani wayata. Hira fa nake da ƙawayena ka amshe min." "Oh yanzu hirar da kike yi da ƙawayenki har ya fi ni muhimmanci kenan?" Ya ce da ita hakan a hankali kamar bai son maganar ta fito. Shiru ta yi masa tana wasa da yatsun hannunta wanda suka sha jan lalle. Shafar yatsun ya yi a hankali. Ta dube shi da hanzari ya kanne mata ido ɗaya. "Sun burge ni sosai, ki yawaita yin sa yana yi miki kyau." Kau da kai ta yi gefe. "Uhm, ni dai ka bani wayata." Tare da miƙa masa hannu. Tafin hannunta ya bi da kallo, sun yi fari sol da kuma cika. Murmushi ya saki mai sauti. "In wannan time ɗin ban ji an kira ni yi miki allura ko ba ki magani ba. Ko dai an yi wa kai faɗa ne shi ya sa abin bai zo da neman agaji ba?" Cikin rashin fahimtar zancensa ta ce, "Me kenan ba? Abin naku na mata man." Kallonsa ta yi da mamakin yadda aka yi ya gane tana period. Gira ya ɗaga mata.
Kin manta da cewa ni likita ne? Numfashi ta sauke tare da kau da fuska. Cikin jin kunya ta ce, "To yau likitancin naka ya faɗa ma gaibu." Dariya ya saki tare da jan motar ganin sun samu hanyar wucewa. "Tunda zance na gaibu ne, to in mun isa inda muka nufa ki sani dole sai kin yi min gudu kuma kika min dash-dash ni da ke ne. Wallahi ba mai sa ni gudu sai ka ce wata ƙwaila." Tab lallai ma. Kallon bakinta yake yi har sitiyarin motar ya kusan kubce masa. "Ya salam," ta furta da ƙarfi. "Ni dai don Allah ka duba hanya da kyau kada a samu matsala." Bai ce da ita komai ba har suka isa gate ɗin wani ɗan madaidaicin flat. Horn ya yi gateman ya buɗe ya shiga, mai gadin yana ta yi masa sannu da zuwa kamar zai sunkuya ƙasa. Kuɗi mai yawa ya fiddo ya miƙa mishi, ya ko damƙe tare da faɗin, "Allah ya bar ku tare da juna, ya raba ku da sharrin maƙiya, ya kuma ba da zuri'a na gari." "Amin amin Baba Iro," Ahmad ya amsa cike da jin daɗi. Baki ta taɓe, iska na wahalar da mai kayan kara. Bayan ya gyara fakin ya jingina da sit ya zuba mata idanuwansa, ita ma idanun ta zuba mishi cike da tambayoyi. "Me kike nufi da kalamanki? Me kuma na ce?" Zan ba ki mamaki ƙwarai da gaske. Ki ci gaba. Ina tambayar ki kina maido min da tambayar. Afuwan don Allah yaya. Gyara zama ya gidan abokina Bashir muka zo, matarsa ta haihu har an yi suna ban samu damar zuwa ba sai yau, shi ya sa na zo da ke ko sa yi min sauƙin ƙorafi don ganin idanuwanki. Jinjina kai ta yi cike da gamsuwa. Amma ka san barka zan rako ka shi ne za mu zo haka hannu sake ba ko ɗan yi wa baby sayayya. Dafa goshinsa ya kash, wallahi sam na sha'afa ne. Ta ya za ka tuna ko alhalin ka sa wa matar wani idanu? Ina wasa da ke ne? Kuma matar uban wa na kalla? Mrs. Z, ta amsa masa cikin tsare gida. Wace hakan kuma waye Z? Buɗe ƙofar ta yi ta fito ta wani coge. Don Allah fito mu shiga don na ƙosa na ganni a gida. Ta basar da tambayar da ya yi mata. Tsira mata ido ya yi yana mamakin yadda ta yi mugun raina shi haka. Yana tambayar ta za ta fice, wato ga wawa kenan. Noodle ɗin kansa ya yi tare da cizar lips yana mai ayyana matakin da zai ɗauka a kan hakan. Angon ƙarni, muna cikin gidanka fa, ya ce a waya yana sauke dubansa a kanta. Tura baki ta yi ta soma tafiya. Amsa mishi aka yi a ɗayan gefen. Ai ina kallon ku dama, wai na tsaya ku gama soyewar ne sannan in ƙaraso, kada na iso na yanke muku jin daɗin. Kallon inda take yi ya ga har ta yi nisa. Sauke wayar ya yi ya furta, ɗan iska. Allah kaɗai ya san iya shegen da zai yi min kuma. Hannunta ya kamo ya riƙe gam sanda ya cin mata. Ta juyo da sauri. Haɗa fuska ya soma tafiya riƙe da hannun nata. Kasa ƙwacewa ta yi jin yadda ɗumin tafin hannunsa ke ratsa jijiyoyin hannunta, wanda hakan ya saukar mata da rashin kuzari. Har suka shiga cikin falon gidan yana riƙe mata da hannu. Class mai sauti ta ji a bayansu, ya sa suka juyo a tare. Wani dogon matashi ne ba zai wuce mate ɗin Ahmad ba, ta gani yana tafin tare da dariya. Sakin ta yi da sauri ya dunƙule hannu ya kai mishi duka. Kaucewa mutumin ya yi da sauri yana ci gaba da dariyar. Cike da tsokana ya ce, "Wrestling za ka yi gaban tauraruwar taka?" Harara ya wulla masa. Kai dai mutumin banza ne wallahi Bashir. Wai haka ake amsar baƙin diye? Wata matashiyar mace Black Beauty ta ce da Bashir haka yayin da take saukowa daga stairs. My heart, Ahmad ne ya tare ni da shiriritar shi. In ko kuma naku ba? Cikin matsanancin murna ta runguma Zara. You are welcome Mrs. AA to be. Kallonta ya ɗauke da murmushin yaƙe, wato ya gama yamaɗiɗi da ni kenan a ko'ina. Ta faɗi hakan cikin ranta. Karramawan ban girma Bashir da matarsa Nabiha suka yi masu. Zara kam tunda ta ɗauki baby ta ƙanƙame shi kamar za ta maida shi ciki. Lokaci zuwa lokaci sai ta manna mishi kiss a kumatu tare da furta tubarkalla masha Allah. Ahmad sai kallonta yake yana mai jin kamar a ce su suka haifi bebin. Sai dab da magrib suka yi haramar tafiya. Ahmad ya fiddo kuɗi kimanin 20,000 ya ajiye, wai a yi haƙuri a siya wa baby pampers. Suka yi masa godiya. Kamar kada su rabu da juna Zara da Nabiha suka ji. Ɗan zaman da suka yi na 'yan taƙaitaccen lokaci har sun yi mugun sabo na ban mamaki. Hakan ya yi wa abokan junar daɗi ainun, wato Ahmad da Bashir. Sun yi exchanging numbers kafin su rabu.
Har bakin motarsu suka rako su. Suka fice suna ɗaga wa juna hannu cike da jin ƙaunar juna. Wallahi Yaya Hero, family ɗin abokinka sun burge ni. Rayuwarsu cikin tsari da fahimtar juna. Ga bebinsu mai kyau kamar su. Cike da jin daɗi ya amsa mata, ai Bashir ya yi dacen mace mai hankali da natsuwa. Ga ta ta san kan kula da miji ta kowanne fanni. Ita ma da alama ta yi dace da miji mai kamala. Sosai kuwa my star, don Bashir mutum ne wanda ya tara abubuwa da dama masu nagarta. Shi ya sa bana da wani aboki da ya wuce min shi ta ko'ina. Allah ya bar ku tare da juna. Amin ya Rabbi haske na. Wani mall ya shiga ya yi fakin a wurin da aka tanada. Fitowa ya ganin ba ta da niyyar fitowa, ya sa ya kewaya gefenta ya buɗe mata tare da kafe ta da idanuwa. Tura baki ta yi ta fito tana ƙunƙuni. Jerawa suka yi ya ƙasa da voice. Na kusa kawo ƙarshen rainin nan da ke tsakaninmu in Allah ya so. Yi ta yi kamar ba ta ji me yake cewa ba. Shopping suka yi mai yawa. Dab da za su fice gate ya hangi ana ɗaga masa hannu. Gefe ya koma ya yi fakin. Am yallaɓai, barka da yammaci. Mutumin da ya tsaida su yake cewa Ahmad haka. Barkanmu dai, shin wani abu kake nema? A'a, na dai zo mu gaisa da madam ne sannan in yi mata murnar aure. Yana faɗar haka bai jira amincewarsa ba ya leƙa da kansa inda take zaune ya ce, na san baki gane ni ba ko? Buɗe ƙofar ta yi ta fito tana mai kare masa kallo. Ahmad kuwa haɓa ya kama ya zuba masa idanu. Eh, ban gane ka ba. Za ka iya faɗa min waye kai? Ta ce da shi tana mai kallonsa ido cikin ido. Cikin daburcewa ya ce, sunana Musba, abokin Jimmy amma a da. Ya yi shiru don ya rasa me zai kuma ce mata. A ƙasan ransa kuwa da ya sanin tsaida su yake yi, sabida tarin kwarjinin da suka yi masa. Ina sauraron ka, waye Jimmy kuma a ina ka san ni? Sai da ya ja da baya don gani yake shi ma tana iya shan sa marukan kamar yadda ta taɓa ba wa Jimmy. Sannan ya ce, guy ɗin da kika taɓa mari a club, kuma na san ki lokaci mai tsawo duk dai a club ɗin, amma ban taɓa yi miki magana ba sai ko yau. Runtse idanuwanta ta yi kanta ya wani sara da ciwo gefe ɗaya. Cikin mugun ɓacin rai ta dube shi. To ko zan san dalilinka na tsaida ni a nan da waɗannan banzayen bayanan naka? I'm sorry Zara. Baki buɗe take kallonsa jin ya kira sunanta kai tsaye. Na tsaida ku ne domin in taya ki murnar auren da kika yi da kuma murnar barin yawon club da Allah ya iyakance miki, duk da na san ba yin kanki ba ne. Ƙaddarar rayuwa ce wacce in ta zo wa mutum ba yadda zai yi, sai dai ya yi imani ya fawwala wa Allah, sai wata rana ya zamo kamar ba a yi ba, kamar dai yadda yake yanzu. Kin bar club, ni ma haka na bar shi. Sosai maganganun nasa suka sagar mata da gwiwa. Cikin sanyi ta koma cikin motar ta leƙo da kanta a sanyaye ta ce, na gode, amma ni ban yi aure ba tukunna. Gyaɗa mata kai ya yi cike da gamsuwa. Ni ke da godiya da kika saurare ni. Allah ya kai mu lokacin bikinku mu sha shagali. Bata san sanda murmushi ya kubce mata ba ganin yadda ya yi waging da jikinsa. Gyara zama ta yi tare da janyo wallet ɗin Ahmad. Ta ciro 5,000 ta miƙa masa ya ƙi amsa. Ta yi ta yi amsa amma ya ƙi karɓa.